Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan lafiya. Na zo ne akan maganar nan ta su Aisha Najamu da ake ta yin ta. So gaskiya ni ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo ni a TikTok. Dan a lokacin da na fara TikTok, gaskiya mutane da yawa suna ta min magana, kamar 'yan uwana haka da friends ɗina. A maza haka, "Me yasa kika fara wannan TikTok ɗin? Shirme ake," da sauransu. Na ce a'a. Na ce komai in ka shiga kai zaka zo da naka tsarin. To gaskiya yana ɗaya daga cikin tsari na. Bayan na shigo TikTok sai na tarar rigingimu ake ta yi da zage-zage, sai na ga to bari in ba da wata gudunmawa, ko da a private ne in dinga bin wa'annan wanda suke faɗa, ina ɗan ba da gudunmawa ta. So gaskiya na ɗan yi abubuwan sun ɗan yi tasiri. So katsam ina zaune ina kallo haka a TikTok, ina kallon videos, sai na ga bidiyon a wannan yaron mai wakil, mai wakil, eh, ne gaskiya ba na iya karanta sunan su, kamar dai haka kenan ko yake nufi. So sai na ga bidiyon shi, saboda gaskiya ina irin ina yawan ganin shi a TikTok, so ina kallon videos ɗinsa, ina ɗan dariya, yana bani nishaɗi dai gaskiya sometimes. So haka, so da na ga bidiyon shi sai na ga yana magana kamar serious magana, sai na tsaya ina sauraron shi kawai. Sai na ji yana magana akan wata tana attacking wata wacce suke bidiyo tare, shi bai ma santa ba, dan tana biyarin Kannywood kaza. Sai na ce, "A Kannywood kuma?" Sai na tafi private, sai na mai magana a private, na ce masa, "Me ya faru haka?" Na ce, "Ka daina faɗa." Na ce, "Kai baka faɗa, ba a san ka da faɗa ba, so ka mai haƙuri ko ma wace ce." So sai ya ce min, "To shikenan, insha Allah anti, ba zan ƙara ba, na haƙu, na bar magana." Na ce shikenan. So bayan kwana 2 sai ya ƙara min magana a private, sai ya ce min, "Kin ga fa anti Rukayya, kin hana ni maganan nan, amma fa abin nan ya ci gaba, domin har ma yanzu an fara cewa ita yarinyar nan da muke bidiyo tare wai za ma a yi raping ɗinta, ni kuma za a kashe ni." Na ce a'a. Na ce, "Wani irin masifa ne wannan?" Sai ya ce min ba wata bace gaskiya, Aisha Najamu ce ma suke zargi. Sai na ce, "Aisha Najamu kuma?" Na ce, "Subhanallahi." Na ce to bari in mata, na ce ka bari in mata magana, saboda ya ce zargi, su ka gani ba su da tabbas. Sai na ce na mata magana, sai ya ce mu a'a, kar ki mata magana. Sai na ce to shikenan, Allah ya kyauta. So can kamar some hours haka sai ya ƙara min magana a private, sai ya ce min, "Anti Rukayya, ashe ma ba Aisha Najamu bace kuma fa." Sai na ce to, sai na ce ku da abin naku dai ya haka. Sai na ce masa amma dai, na ce Allah dai ya kyauta. Sai na ce masa wataƙila ma wata ce take son ka, ita ta sa ake wannan abin, ko kuma saurayin ita yarinyar da kuke bidiyo ne yake sawa a yi domin a raba ku. Na ce amma dai Allah ya sauke. Sai ce amin. So can kuma sai ya ƙara min magana kamar bayan kwana 2 ko kwana 1 ne, sai ya ce min, "Da Allah anti Rukayya, abin nan fa is serious, da Allah ki turo min namban ki." So na ma dan zama busy gaskiya, ban samu na tura masa namba ta ba. Na ce masa to khairu insha Allah. So katsam sai na tsinci bidiyon Najamu, although dama dai ya min mention ɗinta, amma kuma daga baya ya ce min ba ita bace, dan tun farkon ma dai ya ce min zargi suke. So ni dai wannan abin da gaskiya akwai abin rikitarwa a ciki. Gaskiya Najamu, ya kamata ki mai da hankali ki tabbatar da wace ce take miki wannan abin. Ku kuma yaran nan ku daina saurin yanke hukunci akan abin.